Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙarshe dai ta ɗauko wata atamfa da aka yi mata ɗinkin riga da siket, sosai kayan suka amshe ta. Bata ɗaura ɗankwali ba, sai kawai ta tufke gashin kanta bayan ta gyara sa da mayuka masu ƙamshi. Fitowa falo ta yi cikin dauriya ta gyara ko'ina duk da ba wani datti ya yi ba. Yazid kuwa gabaki ɗaya hankalinsa na kan Nila. Duk labarin da Mufi take basa baya fahimta. Akai-akai yake duba agogon hannunsa. Wayar Mufi ce ta yi ƙara, tana dubawa tana umminta ce. Tana dubawa ta ga umminta ce, da murmushi a fuskarta ta ce, "Honey Fi, Umma na kira." Daga haka ta tashi da sauri ta shige bedroom ɗinta. Wata ajiyar zuciya ya sauke ya ɗauki wayarsa, shi ma ya nufi part ɗin Nila. Ita kuwa bayan ta kammala gyara gidan, haɗin fruit ɗin da ta ɗauko a hankali take sha. Duk da bata ji daɗinsa ba kamar da ba, tana sha ne kawai saboda yunwar da take ji. Can ƙasan maƙoshi ya sallama, sau ɗaya ta kalle ta sunkuyar da kanta don wata matsananciyar kunyarsa da take ji. Shigowa ya zauna kusa da ita, a hankali ya ce, "Ya jikin, da sauƙi?" Ta ce cikin sanyin murya. Shiru ya yi na ‘yan mintuna, ya ɗan kalle ta ta gefen ido. Ganin sai juya cokali take a cikin bowl ɗin ya sa ya karɓa. Ya janyo ta jikinsa, a hankali ya ɗebo fruit ɗin ya kai bakinta. Kamar za ta yi kuka ta ɗago ta kalle sa ta girgiza kai. Haɗe rai ya ce, "Buɗe bakin ko na miki abin jiya." Da sauri ta buɗe tun kafin ya ƙarasa. Ya gimtse dariyar da take cinsa, a hankali yake ɗebo fruit salad ɗin yana bata. Sai da ya ga tana niyyar yin amai sannan ya rabu da ita. Karɓar bowl ɗin ta yi duk da gabanta yana dukan uku-uku. Kar ya dizga ta, haka ta daure ta ɗebo fruit ɗin ta kai bakinsa. Kafe ta yi da ido, yana jin wani irin nishaɗi da farin ciki yana shigarsa. Gabaki ɗaya mamakin ta yake yi. Ganin ya ƙi buɗe bakin ya sa ta ɗago da kanta kamar za ta yi kuka, ta saci kallonsa ta ga ita yake kallo. Hannunta ta janye cike da sanyin jiki. Hawaye yana zubowa daga idanunta. Da sauri ya riƙe hannun yana kallon yadda hawayen suka fara sauka a fuskarta. Ji ya sam bai ji daɗi ba. Hannun ya kama da ke riƙe da cokalin ya kai bakinsa. Limshe ido ya yi sannan ya kai fruit ɗin bakinsa. Janye hannunta ta tana turo baki, kallon ta ya langwaɓar da kai ya ce, "A ci gaba da bani mana. Everlasting." Rufe ido ta cikin jin kunya ta tura baki, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ko dai sai na kira miki Hajja? Dan fa jiya na ji kina ta ƙwala mata kira wai ta zo." Kukan shagwaɓa ta fashe da shi tana sake ɓoye fuskarta a jikinsa. Ya ɗan haɗe fuska ya ce, "Ni fa ba na son wannan rufe-rufen idon kamar daga riga kika fito." Ta haɗe rai tana jin ranta yana ɓaci idan ya kira ta da ‘yar ƙauye. Shi kuma yana haka ne duk don ta daina nuƙu-nuƙun da take ta saki jiki. Yana kula da yanayinta kuma ya san maganar na mata zafi. Karɓar bowl ɗin ya yi ya ce, "Tunda ba za a bani ba, ni bara na sha." Shiru ta yi bata ce komai ba, shi ma bai sake magana ba. Ya shiga shan fruit ɗin sai da suka kusan shanyewa sannan ya ajiye bowl ɗin. "Kina jin yunwa ko?" Ya ce mata sanda ya janyo ta jikinsa yana shafa cikinta da yake flat. Ajiyar zuciya ta sauke jin yadda yake mata wani irin abu, tsigar jikinta ta fara tashi, ta lafiya jikinsa. Ta ringa limshe ido tana jin daɗin yadda yake mata. Mufi kuwa tana shiga ta ɗaga kiran Hajja. Ta ɗaga kiran Hajja Falmata cikin ɗauki ta ce, "I miss you, Ummi." Ta ƙarashe tana zama a bakin bed ɗinta. "Ni ma haka daughter, ya kike, ina sirikina? Komai dai lafiya, ba wata matsala ko?" "Lafiya lau Ummi." "To masha Allah. In ce dai ba wata matsala ko ta wajen waccan yarinyar?" Mufi da kamar jira take a taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi ta sheƙe da dariyar mugunta ta ce, "Ai in faɗa miki Ummi, ko kallo bata ishe shi ba. A taƙaice ma bai ɗauke ta a mace ba. Don ko zama bai cika yi a faɗinta ba. Lallai na gamsu Ummi. Baby baya son wannan abar, kawai biyayya yayi. Ni yanzu ma tausayi take ban, baki ga yadda yake ɗaukin zuwa wajena ba." Daɗi uwa ya kace Hajja Falmata, yarinyar tana cikin farin ciki. Dariya ta ce, "I, ai na gaya miki daughter. Ki ce, ai na gaya miki daughter, ke ce kika ƙi kwantar da hankalinki. Kina nema ki sa wa kanki damuwa akan wata can daban. Ji nake da kanki kika faɗa min baya son ta. In dai kin ɗauko mu To ba za ki taɓa zama bora a wajen miji ba. Mofi ta sake fashewa da dariya ta ce, Allah Ummi, na yarda da zancen ki sosai. Kawai ni abin da yake damuna zamanta a gidan. In na tuno hakan zuciyata sai na ji kamar za ta yi bindiga. Banda abinki dota, ina ruwanki da zamanta a gidan? Ni dai ki rufa min asiri, kin ji dai abin da dakta ya faɗa a kanki. So nake nan da shekara in ga jikokina. Hajja Falmata ta ce cikin farin ciki. Mufi ta rufe fuska ta ce, kai Ummi. Dariya Hajja Falmata ta ce, ai gaskiya ne, ke kaɗai nake da ita kaf duniyar nan. Zan fi kowa farin ciki na ga jikokina. To Ummi, Daddy fa? Baya nan. Ban yi waya ba, eh na kira ba ku yi waya ba. Eh, na kira sa bata shiga ba, amma an jima zan sake kira. Hajja Falmata ta ce, to shikenan, ki gaida min da Yazid ɗin. Daga haka suka yi sallama, fitowa ta ta duduba bata ga Yazid ba. Honifi ta shiga kwala masa kira tana duba ɗakunan da ke falon. Ta leƙa window ta ga motarsa tana nan. Fita ta yi daga part ɗinta ta nufi part ɗin Nila, shi kuwa Yazid daga shafar ciki samun kansa ya da kissing ɗinta slowly yana shafa jikinta. Jin bakinta yake yi tamkar sweet. A wannan yanayin Mufi ta tadda su. Saboda nisan da suka yi, sam ma ba su ma ji sanda ta shigo ba. Tsaye dai tana kallon su kamar hoto tana girgiza kai, ƙirjinta yana zafi. Jikinta ya shiga karkarwa. Wani uban ihu ta fasa ta zube a wajen. Da sauri Yazid ya ɗago, zaro ido ya ganin Mufi kwance ba alamun numfashi a tattare da ita. A 360 ya zo inda take cak ya ɗaga ta ya fice da ita zuwa part ɗinta. Nila ta yi zaune tana kallon ikon Allah. Baƙin ciki, haushi, kamar ya yi mata. Taɓe baki ta yi tana jin kamar ta yi kuka don takaici. Ta ja wani siririn tsaki ta gyara kwanciyarta a kan kujera. Shi kuwa Yazid a kan doguwar kujera ya kwantar da Mufi, ruwa mai sanyi ya ɗauko ya watsa mata a jiki. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke tana bin inda take da kallo kafin ta kalli Yazid da ya ɗaure fuska tamau ta ce, Honifi, mafarki nake ko gaske ne? Kai na gani bakinka cikin na wannan yarinyar? Ya sake ɗaure fuska tamau ya ce, ina ga sai dai mafarkin kika yi. Ni ban san me yasa kika cika zargi da ƙorafi ba, ya kamata ki ringa sassautawa kanki. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke ta kamo hannunsa hankalinta a tashe yadda ta ga ya koma mata kamar Yazid ɗin da ta ce, kamar Yazid ɗin da ta ce, ka yi haƙuri Honifi, ina tunanin mafarki ne. Wallahi ba ka ji yadda na ji ba. Kai, na gode wa Allah da ya sa mafarki ne. Kar Allah ya sake nuna min irin wannan mummunan mafarkin da zai iya zama ajalina. Yazid kallonta ya ringa yi cike da mamakin da sai dai ko kaɗan fuskar sa ba ta nuna haka ba. Sai ma kuma haɗe rai da ya sake yi. Tashi ya yi ya fita daga gidan gabaki ɗaya. Sai da ta bi su har kusan compound ɗin gidan ta ga ya bar gidan sannan ta jiyo tana sauke ajiyar zuciya. Har za ta shige part ɗinta sai kuma ta nufi na Nila. A kwance ta tarar da ita ta lumshe ido, sai dai ba bacci take ba. Wani mugun kallo take watsa mata cike da tsana. Mufi ta ce, ke. Nila tana jin ta ko motsi ba ta yi ba, ballantana ta sa ran za ta amsa. A fusace Mufi ta ce, na zo in miki gargaɗi a kan mijina. Ki fita a harkarsa kamar yadda ya ce baya son ki. Tun farko, ni na san ba zai taɓa son ki ba, ke ce kike shishshige masa. To wallahi a hirɗinki, ba ke ba ke ba mijina, ki kama kanki a gidan nan tun wuri. Ki san matsayinki a gidan nan, in ba haka ba za ki yi nadamar da baki taɓa yi ba. Nila ta buɗe manyan idanunta da kyau tana mata wani kallo kafin ta saki wani shegen murmushi. Har sai da kumatunta suka lotsa, murya can ƙasa ta ce, kin gama? Mufi ta kuma watsa mata wani kallon mai tattare da jin haushi. Ta ƙi kula ta, ta ce, ke yarinya, ni za ki raina wa hankali ina magana kina tambaya ta? Miƙewa Nila ta yi ta mata wani kallo kafin ta ce, ni duk ban san abin da kike magana a kai ba. Mufi ta kuma watsa mata wani kallo mai tattare da jin haushi. Ta ƙi kula ta, ta ce, ke yarinya, ni za ki raina wa hankali ina magana kina tambaya ta? Miƙewa Nila ta yi ta mata wani kallo kafin ta ce, ni duk ban san abin da kike magana a kai ba, saboda haka ki rabu da ni please, jiya mijinki bai bar ni na yi bacci ba. Yanzu kuma kin zo za ki ƙara min wani ciwon kan.
Ƙirjin Mufi ya shiga tafarfasa, a fusace ta ce, ƙarya kike munafuka. In ma kin faɗa ne don ki masa sharri, to zancen ki bai karɓu ba. Me kike da shi da zai kalla a jikinki? Ba ki da abin da za ki ja hankalinsa wanda ba na masa shi. Matar shige dai ba ta daraja, ni ce matar so kuma ta gaban goshi. Nina ta taɓe baki ta wani irin juyi sau biyu, sannan ta kalli ta tana sakin murmushi ta ce, ai ko makaho ya shafa ya san da akwai kaya a wajen nan. Ni fa ba ni da lokacin surutu. In kin fita ki ja min ƙofa. Daga haka ta shige bedroom ɗinta, ƙirjinta na tafarfasa. Wani haushin Yazid yana kama ta. Wato ma zuwa yayi ya gama fallasa ta a wajen matarsa. Baya son ta kenan. Kan bed ta faɗa ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Banda tuƙuƙi ba abin da ranta ke yi. Babban tashin hankalinta ma da yanzu take yawan tunanin Yazid ɗin, ba kamar da ba da take jin haushinsa. Mufi kuwa ta daɗe tsaye a wajen, ranta yana tafarfasa. Lallai dole ta ɗau mataki akan wannan abin. Kwafa ta yi ta fice daga part ɗin tana jan wani dogon tsaki. Tana zuwa part ɗinta ta tarar da wata yarinya ba ta fi 15 years ba. Kallon ta yi a hasale ta ce, ke kuma daga ina? Jikinta ne ya fara rawa. Yarinyar ta ce, sunana Hansatu. Momi ce ta aiko ni da direba. Tsaki ta saki tana kallonta saboda ta gano ita ce mai aikin da aka turo mata. Ta ce, ki je wancan ɗakin, shine ɗakin ki, ba na son ƙazanta da shiga inda ban sa ki ba. Sannan ba na son ganin ki a falo na in ba kiran ki ne ba. An gama Hajiya. Ta ce a sanyaye. Yawwa, maza ki je ki ajiye kayanki, ki gyara min kicin. Neman waje ta yi ta zauna a falon tana chat da ƙawayenta. Yazid sai yamma ya dawo. Leda take away a hannu guda biyu a hannunsa. Part ɗin Mufi ya fara shiga, da mamaki yake kallon yarinyar da ke goge-goge a falon. Tana gaida sa. Fuska a ɗaya amsa ciki-ciki. Mufi tana jin muryarsa ta fito ta daka wa Hansa'u tsawa. Ta ce, tashi ki wuce ɗakin ki, ban ce kar na ganki a falo in mijina na nan ba. Jiki na rawa Hansatu ta ajiye goge-gogen da take ta wuce ɗakinta. Sorry Honifi. ‘Yar aikin da Momi ta kawo mana ce. Momi ta ce tana jefa masa wani kallon ƙauna, kallon ta ya ringa yi cike da takaici. Fuska a ɗaya ce, kina nufin girki ma ba za ki ba kenan? Haba Honifi, da kula da kai zan ji ko da shiga kicin? Well, zan ringa yi ma wani lokacin saboda na sami isasshen zama da kai. Yazid da gaba ɗaya Mufi take ba sa mamaki, kwata-kwata bai san haka take ba. Taɓe baki ya ajiye mata ledar ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma taɓe baki ta yi. Ta ƙwala wa Hansatu kira. Bai samu Nina a falo ba, ajiye take away ɗin ya shiga bedroom ɗinsa. Wanka ya fara yi sannan ya shirya kansa. Cikin ƙananun kaya da suka yi masa kyau. Barin turare ya yi wa jikinsa sannan ya fito, da mamaki ya kalli take away ɗin da ya ajiye, ganin ba a taɓa shi ba. Bedroom ɗin nata ya shiga, kwance ya gano ta cikin wata arniyar riga shara-shara, ana ganin komai na jikinta. Idanuwanta biyu tana jin sanda ya shigo, haushi ya sa ta ta lafe tana shaƙar ƙamshin ɗakin. Yawu ya haɗiye yana bin jikinta da kallo ya ƙarasa shigowa ɗakin. A hankali ya zauna gefen bed ɗin ya ɗan taɓa jikinta kaɗan ya ji ba zafi. A hankali ya ce, ya jikin naki? Murya a cunkushe ta ce, da sauƙi. Kallonta ya jin yadda ta amsa mai sai ya ji wani iri ya ce, ko dai har yanzu kina jin zafi? Ta ɗago ta kalle sa, wasu hawaye suka zubo mata, ta maida kanta bata ce komai ba. Janyo ta jikinsa ya ta fashe da kuka, murya a sanye ya ce, sorry baby, zai daina kin ji. Lifta a jikinsa tana shaƙar ƙamshin da yake tashi, ji take ina ma wannan abin da yake mata cikin so ne. Ta rufe ido tana tunanin irin sambatun da ya ringa yi mata na kalaman soyayya, sai dai ta san ba za ta yaudari kanta ba. Tunda har ya iya furta wasu baya son ta, to tabbas haka ne. Tausayin kanta ne ya kama ta, bata san sanda wasu hawayen suka sake zubo mata ba. Kiran sallar magriba ne ya katse musu zaman shirin da suke. A hankali ya ɗago ta daga jikinsa. Bathroom ya shiga da ita, a sanye ya ce, za ki iya alwala? Ta gyaɗa masa kai, kallonta ya yi na few second kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa. Kiss ya mata a fuska ya gangaro ya sakar mata wani kiss ɗin. A tare suka shiga wani yanayi, ta yi ƙasa da kai, da sauri ya fice daga cikin bathroom. Daga cikin bathroom ɗin ta bisa da kallo. Bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i, yana shiga compound ɗin gidan ya ringa kallon motar da ke wajen da mamaki. Irfan ya fito yana sakin dariya ya ce, surprise ɗinka muka yi, shi yasa ban sanar maka zuwan mu ba. Amna ta fito da ɗan matashin cikinta da ya fito. Ta gaida Yazid ya amsa fuska a ɗan sake, ya kalli Irfan ya ce, amma an yi ɗan iska kai dai, haka ake zuwa gidan mutane ba sanarwa? Irfan ya zuba masa hararar wasa ya ce, an ƙi a sanar ɗin, in ba ka so sai mu koma. Bai ce komai ba ya shige suka rufa masa baya, part ɗin Mufi ya fara kai su.
Irfan ne a gidan namu? Mufi ta ce ba yabo ba fallasa. Amarya ba kya laifi ko kin ga ɗan masu gida. Cewar Irfan yana zama a kujera. Waye ɗan masu gidan? Ai babu shi sai ko wanda zai haifa. Mufi ta ce tana dariya, shi ma murmushi kawai ya yi. Amna ta gaida Mufi a ɗan yatsune ta amsa saboda ganinta wata 'yar yarinya da ita. Amma Amna ta taɓe baki tana ɗaure fuska. Ruwa ta tsiyaya musu a kwaf ba su sha ba. Yazid ya miƙe ya kalli Irfan. Tashi Irfan ya yi ya kalli Amna yana murmushi ya ce, "Wife, tashi mu tafi." Amna ta miƙe tana jifan shi da murmushi. Mufi ta ce, "Har za ku tafi?" "Eh, dama wucewa muka zo yi muka biyo mu gaisa." "To ku gaida gida." Daga haka ta koma ɗaki, part ɗin Nila suka shiga, tana kicin. Tana juya kuskus ɗin da ta dafa da vegetable da tsokar naman kaza. Ta ji sallamar su. Fitowa ta yi fuska a ɗan sake tana musu sannu da zuwa da murmushi a fuskarta. Ta kalli Amna ta ce, "Sannu sister." Amna ta saki fara'a ta ce, "Yauwa amarya, ya gida?" Bata ce komai ba sai murmushi da ta yi. Ta kalli Irfan ta ce, "Ina wuni yaya Irfan?" "Lafiya lau uwar gida, yaron gida." Yaƙe ta ta juya kicin ɗin. Abinci ta zubo musu a plate haɗe da lemo da ruwa ta jera a kan center table ɗin ɗakin. Ta kalli Amna ta ce, "Sister, taso mu tafi." Tashi Amna ta bi bayan Nila, ta gefen ido Yazid ya kalle ta. Yana juyowa suka haɗa ido da Irfan. Ɗaure fuska ya yana haɗe rai, Irfan ya fashe da dariya ya ce, "Kai aboki, a gabanmu ma sai ka kalle ta?" Ya sake haɗe fuska bai ce komai ba sai plate ɗin da ya janyo. Iskanci kala-kala Irfan ya ringa masa bai tanka masa ba. Amna kuwa ba laifi sun ɗan taɓa hira da Nila duk da Nila ba mai yawan surutu ba ce. Amna kuwa ba laifi akwai labari. Da za su tafi ta ɗibar mata turaruka da yawa ta karɓa tana godiya. Har bakin ƙofa ta raka su bayan sun yi exchanging ɗin number. Amna ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Ƙawata, sai yaushe za ki kawo mana ziyara?" Ta saci kallon Yazid ta gefen ido tana ɗan murmushi bata ce komai ba. Amna ma murmushi ta bata sake magana ba har suka fita daga gidan. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.